Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 76. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya ne inda muke ce muku. Tunda dai an san duk kawaicin da za ta nuna dole ne hankalinta ya tashi. Amma a ɓangaren Hajiya Majdiya, wata kalma da ta fito daga bakin Mami karab ta shige a kunnenta ba tare da sun farga da ita ba. Ina muka dakata a babin da ya wuce, su kuma za mu ɗora. Sai dai kafin Mami ta ci gaba da surutunta, ‘yan uwanta na tausarta. Maman Sahiba ta lura da Hajiya Majdiya ɗin. Shi ne ta yi saurin kwaɓar Mami da fargar da sauran kasancewar Hajiya Majdiya ɗin a wajen ta hanyar ambaton sunanta. Ita dai Hajiya Majdiya ɗin ta fita tana juya kalmar Mami ɗin da ta ce, "Ni fa ba na jin zan iya ci gaba da wannan kau da kan. Gwara a yi ta ta ƙare, tun da dai ba su da wuta ba su da aljanna." Hajiya Majdiya wuni ta da waɗannan kalaman na Mami. Sai kuma abin da ya faru a Kaduna na hararar da Mami ta yi ma Ammi ya shiga dawo mata. Ta auna da yadda Rafiq ya tsara kasancewar auren ba tare da ko su kansu da yake ‘yan uwansu ciki ɗaya sun san manufarsa. Hatta mama ma bata san da wannan shirin ba. Daga shi sai Baba Sardauna, sai Abu da Alhaji Ƙarami da Baban Yaula. Ka ita fa magana ta Allah, zuciyarta ta fara rawa akan Mami. Daga ƙarshe dai ta kasa haƙuri, ta kiran Arke a waya ta ce tana son magana da shi. Dan ita irin mutanen nan ne mara iya riƙe abu a rai ta damun su. Fi son sha yanzu magani yanzu don kar ta shiga haƙƙin mutum. Babu wani jimawa kuwa Arke ɗin ya ƙaraso, tun da dai dama suna kusa da gida ne. Gefe suka koma yana tsokana ta tare da faɗin, "Anti, wai ko kuɗin za ki ƙara min ne? Dan dama a talauce nake, wallahi babu daɗi ango ya kasance babu kuɗi a jikinsa." Dariya Hajiya Majdiya ta kalli shi ta ce masa, "Kai dai wallahi san kuɗin ka yayi yawa, Rafiq. Sai ka ce ka yi wata siya a bikin nan ko da aka yi ma auren gata? Ni yanzu ma da za ka saka min 'yar miliyan 2 wallahi zan so haka. Dama ina so in shiga kasuwa kafin na bar Kano." Murmushi Rafiq ya kalli antin nashi kana ya ce mata, "Ni da ke ba a san wanda ya fi wani son kuɗi ba. Ina ma laifin ki ce 500,000." Da sauri ta ce masa, "To ko ita na samu na gode ƙanina." Kallanta Rafiq ya kuma yi kana ya ce mata, "To wannan kam za ki samu ɗin." "Au, to shikenan, aiko na gode, Allah isaka da alkhairi angon Nawara." Murmushi Rafiq ɗin ya yi ɗan taɓa bakinsa. Ita ma sai ta murmusa ɗin, sai kuma ta kalle su da kyau ta ce masa, "Wai ni kam Rafiq na tambaye ka mana." "Ina jin ki anti, me ya faru?" "Ya aka yi al'amarin aurenku ya caccanza haka wai? Tun jiya kowa abu ke cinsa a rai, halin da Ajwad ke ciki ya danna komai." Murmushi Rafiq ya kana ya kalle ta ya ce mata, "Kai anti, yanzu dan Allah ku bar wannan zancen kawai. Mu ɗauka haka Allah ya tsara dama tun farko. Ni ban ga abin wani kace na ce ba." Ta sauri ta dakatar da shi kana ta ce masa, "Ba kace na ce ba ne Rafiq. Wani abu ne ban mamaki yanzu. Anti Babba da Umma suka saka ni na kira musu Anti Kamila za su yi magana. Sai na same su cikin wani yanayi ita da ‘yan uwanta. Yayin da wani furuci na ta yi da ke zuciyata. Wai ta bata jin za ta iya ci gaba da wannan kau da kwan. Gwara a yi ta kawai ta ƙare, tun da dai ba su da wuta ba su da aljanna. Kau da kan me ta daɗe tana yi har take jin ba za ta iya jurewa ba a yanzu. Dan inda za ka gane maganan na da muhimmanci, Maman Sahiba na gani na ta yi saurin fargar da su kasancewa ta. Sannan a jiya sai bayan mun wuce asibiti da fin awa guda sannan ta zo ita da ‘yan uwanta. Ba zan ɓoye maka ba, ranar bikin Yazid a Kano da suka je, wallahi wani mugun kallo na ga tana yi ma Hajiya Asiya. Sai dai kuma ban yarda da hakan ba ne. Tunda dai ni dai ban san akwai wata matsala a tsakaninsu ba a labarin rayuwar zamansu da na ji ta baya. Na so ɗan tuntuɓar Anti Babba to amma ka san halinta akan Anti Kamila. Sosai Rafiq ke kallon Hajiya Majdiya har ta kai ƙarshen zancenta. Kafin ya ɗan yi jim na wani lokaci sannan ya ce mata, "Tab ɗin in ji mata. To ai ni ma dai bayanan naki sun saka ni a ruɗani. Me zai saka Anti Kamila ta wannan furucin?
Kuma menene ya haɗa ta da ammin su Manal da za ta yi mata kallon banza? Eh, ai shi ne. Ni dai abin da ya da ban wani ɗauke sa da muhimmanci ba. Sai dai furucin nata na ya girgiza ni tare da dawo min abin da ya shuɗe. Shi yasa na ce bari na tuntuɓe ka ko dai akwai wani abin da kake ɓoye mana? Don kowa yana mamakin wannan haƙurewar taka akan sadaukar ma Ajwad yarinyar nan. Musamman ma ni dai da na san kana son ta sosai. Fuskarsa da ɗan murmushi ya ce mata, Anti, wannan maganar fa sai mun zauna kawai zan fahimtar da ke komai. Amma maganar Anti Kamila kamar ya kamata mu ɗan saka mata idanuwa mu nazarce ta. Don kan mu yanke hukunci kai tsaye akan abin da ba haka yake ba, ko ba haka ba. Amma ba zan ɓoye miki ba, ni ma zuwan ta Kano kwanaki game da auren Ajwad ya tsaya min a rai. Na kuma jima abin bai bar zuciyata ba gaskiya. Musamman da na san yaran da ta kawo akan ya aura shi hankalinsa baya kansu. Sannan ba su da nagartar da zaka zaɓe su a matan aure nagartattu waɗanda ka haifa. Don haka har na kasa haƙuri sai na tambayi mama akan Fadil da Fauzan. Su ne shin suka zaɓi matansu na aure ne? Bayan rikicin da ya hana wancan auren na farko? Amma sai ta bani amsa da cewar ai ita ta manta gaskiya. Amma fa kamar Anti Kamila ce ta ba da shawarar shi Fadil ya auri ita Sahiba diyar 'yar uwarta a lokacin. Fauzan kuma shi ne ya kawo tasa matar da kansa. Ga baya suka fahimci akwai alaƙa tsakanin maman yarinyar da Anti Kamila. Amma hakan ai ba komai ba ne tunda Fauzan ɗin ne da kansa ya ce yana so, ko ba haka ba? To fa, ka ji wata sabuwa. Shi dai Rafiq baki kawai ya ɗan taɓe da faɗin. To, ko ma dai menene su suka sani. Yanzu dai yaya ake ciki? Yau za a kawo amaren ne? Hararsa Hajiya Mardiya ta yi, shi kuma ya sanya dariya yana sosa kansa. Tattaunawar da Hajiya Mardiya ta yi da Rafiq ya sake saka ta aune-aunen abubuwa. Amma dai sai ta ajiye komai kamar yadda suka ajiye magana akan za su nutsu su sake tattaunawa bayan biki. Ana yin sallar la'asar iyaye suka sanya Manal a tsakiya, nasiha aka yi mata mai ratsa jiki tana kwasar kuka. Ji take ita da za su tausaya mata da sun barta. Dan tunda ta ji ana faɗar yau za a kai ta hankalinta ya sake tashi ta ƙara langwaɓewa ita a dole ba ta da lafiya. Amma su Nena sun nuna mata idan ta je can za ta warware. Gwara ma ta matsa ta yi jinyar mijinta da ke cikin halin ciwo. Duk da tun a jiya ta ji AA ɗin bai da lafiya sai ta ji zuciyarta na ƙara shiga tashin hankali a yanzu. Amma dai ta danne. Kafin magariba an gama shirya ta tsaf cikin lifaya 'yar ubansu mai kyau da tsadar gaske. Da Ami ta tanada domin wannan ranar kawai ga autar tata. Dan lokacin su Amal ma haka ta yi. Na aka kawo kuma alkyabba da ta amsa sunanta alkyabba aka ɗaura mata akan lifayar. Sannan aka baɗe ta da ƙamshi na musamman. Ana idar da sallar magariba jerarrun motoci daga zuri'ar Darma suka iso domin ɗaukar amaryarsu. Nan fa sabon kuka ya tashi. Manal ta ƙanƙame Ammi da su Shahida ta ce babu inda za ta je. Babu wanda kukanta bai ba mu tausayi ba. Dan ita kanta Ammi kukan take yi sosai balle su Amal. Duk da ta san inda Manal ɗin za ta je bai da maraba da gabanta. Za ma ta iya samun kulawar da kila ba za ta samu a gabanta ba. Don Ummu ba a kan Manal ba, ita kanta uwa ce a gare ta. Kuma babbar yaya da ke jin alfahari da samunta a gare ta. To a haka dai da ƙyar aka raba Manal da su Ami. Yayi Fauzan da kansa zai ɗauki amarya. Wannan alƙawari ne da ya ma kansa dama shine zai kai ma auta Manal a duk ran da aka ɗaura musu aure. To alhamdulillahi alƙawarin Allah kuwa ya cika. Kasancewar ba wani yawa ne da 'yan kai amarya ba tun da dangin Ammi ne kawai sai wasu a dangin Daɗi da ya musu magana tun ɗazun suka baro can gidan bikin. Wato suka baro can gidan bikin Husna suka dawo nan a wadace suka shiga motocin. A kuma nutsa babu wata hayaniya babu hargowa. Sa'anisa ƙawayen amarya na tare da ita. Sauran amare biyu dama sun iso su ma tun ɗazun daga gidan Baba Yola. Dan jiya da suka iso daga Yola a gidan Baba Yola suka sauka ba a ƙaraso da su gidan Baba Sardauna da za a yi. Dan jiya da suka iso daga Yola a gidan Baba Yola suka sauka ba a riga an ƙaraso da su gidan Baba Sardauna ba.
Wanda a nan za a amshi amaren baki ɗaya a yau. To su tun bayan sallar la'asar aka ɗauko su. Da haka yanzu hankalin kowa ya koma kan isowar amaryar AA ɗin, wato Manal. Lokacin da suka iso, bayan Ummu ta gabatar da sujjudu shukur, ta fita da kanta har harabar gidan inda motar amarya kawai ta shigo. Nan ta fiddo da Manal da kanta daga mota. Aiko Manal na jin muryar Ummu ɗin sai ta sake kankame da ta fashe mata da kuka. Ita ma Ummu ɗin kawai sai ta fara hawaye da murmushi a lokaci guda. Nan ko wayoyi suka fara aikinsu na hotuna da bidiyos. A gefe dama Yaya Fauzan ya tanaji mai ɗauka dama na musamman da zai ɗauki komai na ranar bikin. Don AA idan ya samu lafiya ya ga komai yadda ya kasance. Tunda Allah ya ƙaddara za a yi bikin yana a halin ciwo. An shiga da amarya Manal har cikin ɗakin Umma, inda sauran amaren biyu suke. Su ne na kuma aka ba su masauki mai kyau don Hajiya Majdiya ce ta tsaya akan komai. To da yake ma ba su zo da shirin daɗewa ba, sai suka wuce da wuri akan zuwa gobe za su zo wajen walima insha Allahu. Sai dai su ƙawayen amarya na tare da ita. Aiko sun haɗe da ƙawayen sauran amaren nan suka dunƙule ana ta kwasa fira. Manal dai ba ta kula kowa. Hasali ma a kwance take, zazzaɓi ya mata rijib. Su ko sauran amaren Nawwara da Raihana na ta dama-dama da ita. Su ma dai kyawawa ne kuma yara ne kamar dai Manal ɗin. Gwara ma Raihana ta girme musu don ita ce yayan Nawwara. Ta kagansu su ma kaga jinin Darma family. Dan kamanninsu da na Umma a bayyane suke sosai. Sun san Manal a zamanin ƙuruciya. Musamman Nawwara da Manal ɗin ta sha jibgarta idan suka zo Kano a wancan lokacin. Sai wancan lokacin ya ta dawo musu a rai suka amshi Manal ɗin da hannu bibbiyu. To dama dai baka gaya ma jinin Darma wulaƙanci, dattakunsu da mutuntawarsu ga kowa a bayyane take, yaransu da manyansu. Sai dai su kuma ba sa ɗaukar wulaƙanci da raini ga kowa. Zuwa washegari hankalinsu Arke ya fara tashi akan rashin farkowar AA. Dole suka fara kai kawo a kansa da gwada dabaru, amma dai babu alamar hakan. Cigaban kawai da aka samu shine daidaituwar bugun zuciyarsa. Normal zuciyarsa ta koma daidai tana aiki. Sai dai bayan ita babu wani ɓangare na jikinsa da ke motsawa balle a kai ga batun numfashi. Gashi nan dai kwance sambal abinsa zagaye da na'urori a ƙirjinsa da hancinsa har ma da baki. Arke ne ya yi wani tunani ya ba musu Abu shawarar ko a kawo Manal asibiti ta gwada kira musu sunansa a cikin kunnensa. Babu wani ja'in ja su Abu suka amince da hakan. Dan irin wannan abubuwan duk dabaru ne na likitoci. Babu ɓata lokaci kuwa Arke ya yi kiran Ummu ɗin ya mata bayani. Dama shirin zuwa asibitin suke yi, sai kawai aka saka Manal ta shirya ita ma. Dama dai ta yi wankanta kamar sauran amaren tun da safe. Tana sanye da atamfa da ta yi mata kyau sosai, sai farin mayafi da ya sake ƙawata kyawun nata. Kana da ɗaurin da Najima ta yi mata akan dole har da 'yar kwalliya. Sam fuskar ta babu walwala sosai. Dan kanta ciwo yake mata har yanzu. Ga kukan da ta sha a kwana biyun nan, idanuwanta duk a kumbure. Ko da suka jawo ma tana a kwance a jikin Ummu ne. Bata wani mamakin ganin sa a asibiti ba tunda dai an sanar mata dama AA na asibiti. Sai dai wani abu da ya ɗan zunguri zuciyarta. Bayan sun fito a mota, su ma su Mami da ke a cikin wata motar sun fito. Risinawa ta ta gaishe su kanta a ƙasa, shi yasa bata bambance wanda ya amsa mata da wanda bai amsa ba. Sai da ta ɗago saboda kama hannunta da Ummu tai za su shiga cikin asibitin. Sai idanuwanta ya sauka akan Mami. Wani mugun kallo ta samu idan mamin na mata a kaikaice. Har ga Allah sai da gabanta ya faɗi. Amma kuma mamin ta yi saurin janye idanuwanta don dama dai a yanda take mata kallon. Da alama ita ma ta kama ta ne a bazata. Sai dai kuma ko me ya faru akan idon Hajiya Majdiya ne. Don haka ita ma zuciyarta sai da ta girgiza. Sun dai shiga ciki inda suka samu su babban yaya da su Abu da su Baba Sardauna, Baban Yola da su Abu duk a can. Kusan ma duk mazan family ɗin na asibiti ne. Hakan ya ƙara saka Manal a cikin matsanancin kunya. Nan ta ƙara jan mayafinta ta rufe rabin fuskarta, kuma fuskar nata na a ƙasa. Cike da girmamawa ta je har gaban su Baba Sardauna ta durƙusa ta gaishe su. Kasancewar su iyayen duk suna a waje ɗaya ne zaune.
Dukkaninsu babu wanda fuskarsa bata kasance a cikin fara'a ba. Nan suka shiga amsa mata da kulawa da sanya albarka. Shi Baba Sardauna ma har da tsokanar ta irin na wasa da jika da kaka. Ita dai kanta a ƙasa, fuskarta a rufe, babu wanda zai ce ga yanda take. Hakan sai ya ƙara saka musu ƙaunarta da kuma jin gamsuwa da ita. Dama kuma a binciken da suka yi mata ba su samu wani aibu a tattare da ita ba, kamar yadda suka samu a kan Husna. Balle ma sun san ƙuruciyar ta tsaf ɗinsu, musamman ma shi Baba Sardauna da Baban Yola da Abba. Abu ne sai tsitsinta ya saboda lokacin ba a ƙasar suke ba. Arke ne ya jagorance ta zuwa ɗakin da AA yake. Karan farko kuma kenan da wani zai shiga ya gan shi idan aka cire likitoci da kullum ke ta kai kawo a kansa. Wani bala'in girgiza zuciyar Manal da ganin yadda AA ɗin yake zagaye da na'urori. Tun kan su shiga ma cikin ɗakin, sai kawai jikinta ya fara rawa. Arke ya riga ya san tata matsalar ita ma, don haka da sauri kuma cike da lallashi ya ce mata, "Please Manal, relax. Ba wata babban matsala a Ajuwad yake ciki ba. Numfashinsa ya riga da ya nisa. Tun daren jiya muke saka ran dawowarsa, amma shiru. Insha Allahu idan yanzu kika jure kika rinƙa kiran sunansa a cikin kunne. Don haka ki kwantar da hankalinki, nutsuwarki muke buƙata. Sannan za ki kira shi da sunan Bestie ne ba sunansa ba." Da sauri Manal ta kalli Arke a karo na farko, kansa ya jinjina mata. "Haka shine mafita, Manal. Don wannan halin da yake ciki yana da alaƙa da tsoron rasa ki da ya shiga. Idan kuma ya ji ki a kusa da shi a yanzu, insha Allahu muna fatan nasara." Sosai ta zuba ma Arke idanuwa saboda kalamansa. Da alama jin cewar a kanta ya shiga halin ya girgiza ta. Shi ma Arke ɗin ya fahimci haka, don haka ya murmushi tare da faɗin, "Manal, wasu abubuwan ba kai tsaye muke fahimtar su a rayuwa ba sai dalili ya ratsa. Shi yasa barin wasu al'amuran a dunƙule ya fi alkhairi. Sama da buɗe su ma duniya ko kuma mu mu san su. Yanzu dai ke ce hope ɗinmu na ƙarshe akan Ajwad, don haka bismillah don Allah." Gabaki ɗaya jikin Manal ya gama mutuwa. Hawayen da take ta faman riƙewa ne suka shiga zubowa. Dole da saka gefen mayafinta ta share, sannan suka ƙara shiga cikin ɗakin. Sun samu likitoci biyu sai Abu tare da AA ɗin. Da haka kai tsaye gaban gadon AA ɗin da yake kwance aka kai ta, tare da nuna mata kujerar da ke gab da gadon a ajiye. Sai da ta zauna sannan ɗaya daga cikin likitocin ya matso ta ɗaya ɓangaren AA ɗin, hannunsa riƙe da fayil. Umarnin riƙe hannun AA ɗin ya bata. Da haka ta diri-diri na jin kunya tana satar kallon inda Abu yake. Murmushi Abu ya yi a karo na farko tare da ƙarasuwa gaban gadon cike da lallashi ya ce mata, "My dear, kar ki damu, kin ji? Ki saka a ranki ceton rai zaki don Ajwad na a gaɓar rayuwa ko mutuwa ne a yanzu. In har zuciyarsa ta tsaya daga aiki to shi kenan. Dan ita ce kawai ke yi mana nuni da yana a raye a halin yanzu. Ke kuma mun tabbatar kina a cikin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada. To ga wani ingantaccen magani na wanke dattin mara, sannan kuma ya kori toilet infection, wato sanyin mara wanda kuka fi sani da ciwon sanyi. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar su gurɓacewar al'ada, rashin ni'ima, ɗaukewar ni'ima, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, tsatstsagewar gaba, fitar farin ruwa, rashin haihuwa, jin zafi a lokacin saduwa, ɗaukewar ni'ima a lokacin saduwa, buɗewar gaba, tusar gaba wato ki dinga jin iska tana fita daga gabanki, bushewar gaba, rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa, rashin gamsuwa a lokacin kwanciyar aure. Domin idan har mace tana fama da ciwon sanyi, ba za ta taɓa sha'awar wani ɗa namiji ba. Sannan kuma idan har mijinta yana saduwa da ita, ba za ta taɓa jin daɗi ko gamsuwa ba. Sannan shi ma mijin naki ba zai taɓa jin daɗinki ko gamsuwa da ke ba. Wannan maganin sanyin sahihi ne kuma ingantacce ne wajen wanke dattin mara. Akwai masu fama da rikicewar al'ada ko kuma ɗaukewar al'adar ma gaba ɗaya, duka za su iya amfani da wannan ingantaccen maganin.
Sannan ga masu fama da rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin gamsuwa, duka za su iya amfani da wannan maganin. Domin da zarar mace ta yi amfani da wannan maganin, za ta dinga jin wani sha'awa da ruwan ni'ima yana saukar mata, ita kanta za ta san cewa ta samu lafiya. Ga masu buƙatar wannan ingantaccen maganin na sanyi, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira ta wannan nambar wayar. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanen Najeriya za su same ni ta wannan nambar 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su tuntuɓi wannan nambar 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92. Ga mutanen Nijar kuma za su iya tuntuɓar wannan nambar 081 42 80 0199, shi ne 08142800199. Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Na gode.